Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Chemistry, chemistry, chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla-dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka, wato Rumbun Ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi.
Rumbun ilimi katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.
Makaranta ginshiƙin tsarin tafiya kan rayuwa, kuma neman ilimi tushen alkhairi yan
Darasi na 9, rabe-raben matter, classes of matter. A darasin da ya gabata, wato darasi na 8, mun fahimci yanayoyin matter guda uku, wato states of matter: solid, liquid and gas. A wannan darasin kuma za mu duba yadda aka karkasa matter zuwa ajujuwa, wato rukunai biyu. Aji na farko ita ce pure substances, wanda za mu iya fassara ta da Hausa zuwa tsagwaro, wanda shi ma ya sake karkasuwa zuwa ƙuru, wato element, da kuma kwaɗo, compound. Sai kuma na biyu, gaure, wato mixtures, wanda su ma suka sake karkasuwa zuwa ga gamin gambiza, homogeneous, da kuma asin da asin, heterogeneous. Tsagwaro, wato pure substances, ita ce dukkanin wata matter da sassanta, wato specimens, suka samu daga dawwamamme, wato constant, gaurayen sinadarai, chemical composition, da kuma siffofin zahiri, wato physical properties, nau'i guda. Abin nufi shine cewa dukkan matter da ta zama gaurayen sinadaranta, chemical composition, dawwamamme ne, baya canjawa, sannan kuma siffofinta na zahiri, wato physical properties, nau'i guda ne, to ta zama tsagwaro, pure substance kenan. Misali, dukkan sukari wanda muke amfani da shi, idan muka ɗauke shi muka gwada, wato kaɗan ne ko mai yawa, to gaurayen sinadaransa, chemical composition ɗinsa, za su kasance kashi 42.1 cikin 100 carbon ne, kashi 6.5 cikin 100 hydrogen ne, sai kuma kashi 51.4 cikin 100 wanda yake iska, wato oxygen. Sannan kuma zai mallaki siffofin zahiri, wato physical properties, nau'i guda, waɗanda suka hada da matakin narkewa, wato melting point, launi, wato kala, zaƙi, sweetness, da sauransu. Tsagwaro, wato pure substance, ta rabu zuwa gida biyu: ƙuruwa da kuma kwaɗo. Ƙuruwa, element, ita ce dukkan tsagwaron matter, wato pure substance, da ba za ta ragargazu zuwa ƙananan sassa, simpler substance, cikin sauƙi ba ta hanyar amfani da sauyin sinadarai, wato chemical change. Ƙuruwowi suna da yawa, yawansu ya haura 100. Daga cikinsu akwai ƙarfe, wato iron, azurfa, wato silver, tagulla, wato copper, zinariya, wato gold, goran ruwa, wato aluminium, sai sulfur da kuma iskar oxygen. Yanzu kuma zan kawo mana sunayen ƙuruwowi guda 20 na farko daga jadawalin ƙuruwowi, wato first 20 elements of the periodic table. Akwai ta farko, wato hydrogen, wadda harafin H yake wakilta. Akwai ta biyu, helium, wadda take da wakilcin He.
Akwai ta uku, lithium, wadda take da wakilcin Li. Akwai ta huɗu, beryllium, wadda take da wakilcin Be. Akwai ta biyar, boron, wadda take da wakilcin B. Ta shida, carbon, wadda take da wakilcin C. Ta bakwai, nitrogen, wadda take da wakilcin N. Ta takwas, oxygen, wadda take da wakilcin O. Ta tara, fluorine, wadda take da wakilcin F. Ta 10, neon, wadda take da wakilcin Ne. 11, sodium, wadda take da wakilcin Na. 12, magnesium, wadda take da wakilcin Mg. 13, aluminium, wadda take da wakilcin Al. 14, silicon, wadda take da wakilcin Si. 15, phosphorus, wadda take da wakilcin P. 16, sulfur, wadda take da wakilcin S. 17, chlorine, wadda take da wakilcin Cl. 18, argon, wadda take da wakilcin Ar. 19, potassium, wadda take da wakilcin K. 20, calcium, wadda take da wakilcin Ca. A tafa mu. Sai kuma aji na biyu na pure substances, wato kwaɗo, compounds kenan. Kwaɗo ita ce matar da ta samu daga gaurayen mabambantan ƙuruwowi biyu ko fiye da haka bisa wani ƙayyadajjen adadi, wato fixed ratio. Sannan kuma za a iya raba su cikin sauƙi, wato they can be separated easily, ta hanyar amfani da sinadarai, wato chemical separation. Wato ita kwaɗo, compound, tana samuwa ne sakamakon gauraya ƙuruwa-ƙuruwa mabambanta guda biyu ko sama da haka a waje guda. Sinadarai irin su soda, wato sodium chloride, farar wuta, wato iron sulfide, calcium carbonate da ruwa duka kwaɗo ne. Gaurayi, wato mixture. Mixture is a combination of two or more substances where these substances are not bonded or joined to each other and no chemical reaction occurs between the substances. Siyavula 2020. Abin nufi, gauraye ita ce cakuɗa abubuwa, wato substances biyu ko fiye, yayin da abubuwan substances ɗin ba su sarƙafu da juna ba, sannan kuma babu wata cuɗanyar sinadarai da ta wakana a tsakaninsu. Wato idan aka gauraya wasu abubuwa aka cakuɗa su, substances biyu ko sama da haka, ya zama kuma su waɗannan substances ɗin da aka gauraya ba su sarƙafu da junansu sun haifar da bond ba,
wato sasarin sinadarai.
To wannan sai ka ce sunansa mixture. Irin wannan kuma suna bayyana ne a matsayin ruwa, abinda a chemistry ake cewa solution, ko kuma gasara, wato suspension. Misalin gasara kamar irin maganin nan da ake sha fari a kwalba wasu lokutan na ciwon ciki ko kuma maganin gyambon ciki, ulcer.
Akwai kuma ruwan kurola, wato colloids. Su ma gauraye ne na substances waɗanda suke fita da launi. Ga su nan, akwai ja, akwai shuɗi, akwai kowane iri. Ta rabu zuwa gida biyu: akwai haɗin gambiza, heterogeneous, akwai kuma asin da asin, homogeneous. Haɗin gambiza, heterogeneous, ita ce dukkan kwaɗan da aka haɗa ta hanyar gauraya mabambantan sinadarai biyu ko fiye da haka, waɗanda za a iya ganin ɗaiɗaikun kayan haɗin da ke ciki ƙuru-ƙuru da idanuwa. Misali, gaurayen ruwa da ƙasa kyakkyawan misali ne na gamin gambiza. Wato idan muka haɗa ƙasa da ruwa a mazubi guda, za mu iya ganin ruwa daban, ƙasa ma kuma daban. A al'adance ƙasa tana da nauyi, takan tafi can gindin mazubi ta kwanta, shi kuma ruwan ya hau samanta, kamar da muke iya gani a wannan bidiyo. Asin da asin, homogeneous, ita ce dukkan kwaɗan da aka samar ta hanyar gauraya sinadarai biyu ko fiye makusantan juna ta fuskacin sifa ko ɗabi'a, waɗanda ba za a iya ganin ɗaiɗaikun kayan haɗin da ke ciki ƙuru-ƙuru da idanuwa ba. Alal misali, gaurayen ruwa da suga misali ne na asin da asin. Wannan ruwa da muke gani a wannan bidiyo gauraye ne na sukari da ruwa, amma idan muka yi masa kallon ƙurulla, ba za mu iya tantance sukarin daga ruwan ba. A ƙasan wannan bidiyo akwai majonin rubutaccen wannan darasi daga farko har zuwa ƙarshe, wanda idan aka dangwala ko aka latsa zai buɗe domin a karanta kamar haka. Chemistry, chemistry, chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majoni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki. Sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu, ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar Rumbun Ilimi, za a ƙulla zumunta da mu. A duk lokacin da muka sabunta wannan tasha, za ku samu saƙo ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi. Ko kuma a sadu da mu ta kafar WhatsApp 08039648244.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi.
Rumbun Ilimi, katafaren ɗakin karatu cikin harshen Hausa.